Masu bibiyar kafar watsa labarai ta Funtua Online TV, Assalamu alaikum. A yayin da ake ci gaba da gudanar da shagulgulan shekarar miladiyar 2023, Funtua Online TV ta tattauna da wasu al'umma da dama akan kalubalen da suka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da suke da shi a shekarar 2023 da muke ciki. Ku biyo mu domin jin yadda firar tamu ta kasance. Sunana Bilal Ibrahim Attajiri, Funtua Online TV. Za mu so gaya ma masu kallon mu sunanka.
Sunana Muhammad Lawal.
To Malam Muhammad Lawal, yanzu ga mu a shekarar 2023.
Na'am.
So za mu so ka bayyana masu kallon mu irin kalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 nan da muke ciki.
To alhamdulillah, ina godiya da Allah da ya nuna min wannan shekara lafiya. Kalubale na farko a shekarar da ta wuce ta 22. Kalubale na farko shine na so aure a wannan lokacin ban samu hali ba, so ina mai godiya da Allah da hakan ta faru. Sannan kuma ina mai addu'a akan wannan shekara da na shiga 2023, Allah ya cika min guri na akan in mallaki abin da nake so mallaka na aure kenan.
Ok, za mu so ka bayyana ma masu kallon mu sunanka.
Ok, to alhamdulillahi, sunana Usman Ali Mai Ice Funtuwa.
To yanzu ga shekarar 2023 ta shigo. Za mu so ka bayyana masu kallon mu irin kalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da ta shigo.
To alhamdulillahi, idan za mu fara gode ma Ubangiji da ya nuna mana ita 2023 lahiya da rai da lafiya. Ka yi min tambaya akan ƙalubale na fuskanta koko kalubalen da ƙasa ta fuskanta koko ni na fuskanta personally?
Kamar kai wanda ka fuskanta na.
To alhamdulillahi, a kalubalen da muka na fuskanta kamar ni in kalla kamar shekara ta 2022, wanda ƙalubale ne wanda kusan kowa ma ya fuskanci shi. Na ɗaya, akwai ƙalubale na rashin tsaro, mutane na kwana a cikin gidajensu ɗarɗar da sauransu, yana daga cikin ƙalubale. Akwai kuma ƙalubale na biyu wanda shine muke cewa inflation, tsadar kayayyakin masarufi wanda ya shahi kowa, wani ƙalubale ne shi ma. A waye gari wa environment al'umma suna kwana da yunwa ko kuma suna kwana at least ba su samu abinci kwara uku waɗanda aka sani ba, shi ma babban ƙalubale ne wannan. To muna fatan wannan shekara ta 2023 da aka shigo a duba yanayi da hali da talakawan ƙasa suke ciki, a sauƙaƙa, a samu sauƙi yadda kowa zai rayuwa cikin jin daɗi.
Za mu so ka bayyana masu kallon mu sunanka.
Sunana Malam Isufu.
To yanzu ga mu a shekarar 2023. Za mu so ka bayyana masu kallon mu irin kalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da muke ciki yanzu.
To kalubalen da na fuskanta a shekarar da ta gabata zan iya cewa dai ba su irguwa. Amma dai mafi girman su zan iya cewa matsalar kuɗi ce. Kuma ma burina dai na shekarar gaba su bayyana. Na san insha Allah suna zuwa, duk wata ƙura za ta kauce alfarma Annabi da Alƙur'ani. Eh, wannan shine kawai.
Za mu so ka bayyana masu kallon mu sunanka.
Eh, sunana Usman Aliyu, ina zaune a Tudun Malamai Funtuwa.
Yanzu ga mu a shekarar 2023. Za mu so ka bayyana masu kallon mu irin kalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a wannan shekara ta 2023 da muke ciki.
To, alhamdulillahi, mun wuto shekara ta 2022 lafiya garas babana. Ai shekara lafiya, shekara ta yi, shekara ta yi yadda ake so. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana ci gaban da muka samu daga baya zuwa yanzu, mu ɗaura daga inda muka tsaya a waccan shekara. Wannan ma Allah ya kawo mana ci gaba.
Za mu so ka bayyana masu kallon mu sunanka.
Sunana Awwal Abdullahi Ɗan Agaji.
Yanzu ga mu a shekarar 2023. Shin za ka iya bayyana masu saurare, masu kallon mu irin kalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da muke ciki yanzu?
To, babban burina shine matasa waɗanda suke da rauni wajen neman ilimin addini su dawo cikin hankalinsu, su dage, su yunƙura wajen neman ilimin addini. Domin ilimin addini shine ilimin da yake tafiya tun daga nan duniya har zuwa lahira. Idan mutum ya san shekarar da ta gabata ya samu rauni, bai iya ƙirga adadin hizo ɗin da ya karanta, hizib hizib ɗin da ya karanta a shekarai, to ya ji tsoron Allah a wannan shekarar da aka ce ta shigo ta Bature, Ya iya bakin ƙoƙarin shi ga kamun ta ƙare hizib nawa zai haddace a wannan shekara. To don haka ina kallon ƙalubale mafi girma shine mutum ya wuce wannan shekarar bai haddace ko hizib ɗaya ba. Idan kuma aka samu ɗan adam ga wannan shekarar kuma ta shigo, waccan ta wuce, wannan ta shigo, bai haddace ko hizib ɗaya ba a wannan shekarar, to ya shiri amsoshin da zai ba ubangijin shi.
Za mu so ka bayyana wa masu kallon mu sunanka.
Sunana Musa Sani.
To Malam Musa Sani, yanzu ga mu a cikin shekarar 2023. Za mu so ka bayyana wa masu kallon mu irin ƙalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da muke ciki yanzu.
To gaskiya shine babban burina ni yanzu in ce na gode ma Allah da ya kawo mu wannan sabon shekara. Ba gaskiya ba. Shekarar baya duk da ta zo ta wuce, mun gode ma Allah. Tunda Allah ya sa muka hita lahiya, har muka shigo cikin wannan lahiya. Allah ya saka da alheri, Allah maimaita mana.
Za mu so ka bayyana wa masu kallon mu sunanka.
Sunana Nasiru Suleiman Funtuwa.
To yanzu ga mu a shekarar 2023. Shin za mu so ka bayyana masu kallon mu irin ƙalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da muke a ciki yanzu?
To, alhamdulillah, ita rayuwa dama cike take da ƙalubale, kusan taken rayuwa kenan. Babu shakka an fuskance su bakin gwargwado, amma babban ƙalubalen da ba zan manta da shi ba shine lokacin da kidnappers suka kama mun yaro, wato ɗan ɗan yayana. Babu shakka wannan ƙalubalen ba zan taɓa mantawa da shi ba, domin abu ne wanda ya tada mana da hankali kuma ya jawo wasu abubuwan da dama. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta a shekarar da ta gabata. Sai kuma shekara yanzu mai zuwa, insha Allahu ina da ƙudurori masu yawa. Na daga cikin ƙudurori na mai da hankali akan ayyuka wanda suka shafi addini domin ci gaban addini. Kullum mu dama a wannan ɓangaren muke so mu mai da hankali. Mu mutane ne wanda iliminmu bai kai ba, amma muna bakin ƙoƙarin wajen taya malamai isar da saƙon da Allah ya sanar da su ta hanyar social media. Kamar yadda wasu ƙila in sun gani za su gane ni social media ne na ƙungiyar JIBWIS. To insha Allahu za mu yunƙura wajen ƙara ƙarfafawa, wajen ƙara wa bakin malamai tsawo wajen isar da saƙo insha Allahu a wannan shekarar.
Za mu so ka bayyana masu kallon mu sunanka.
Sunana Bello Musa, wanda aka fi sani da Bello Maza a social media.
To yanzu ga mu a shekarar 2023. Za mu so ka bayyana masu kallon mu irin ƙalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da muke ciki yanzu.
A shekarar da ta gabata an fuskanci ƙalubale sosan gaske, musamman ta ɓangaren ma'aikata. Sosai sun fuskanci ƙalubale, musamman ta tsaiko da ake samu ta wajen biyan su albasussukansu shekarar da ta gabata. Sannan kuma wannan shekarar da muka shigo ta shekara ta 2023, insha Allahul azim muna da babban fata a kanta, musamman kamar yadda shekarar zaɓen nan ta ƙaraso. So insha Allahu muna sa ran ci gaba fiye da shekarar da muka baro, shekara ta 2022, insha Allahul azim. Muna fatan shugabanninmu waɗanda za su hau a wannan shekara ta 2023, insha Allahu muna sa ran za su yi aiki fiye da gwamnatin da ta gabata.
Za mu so ka bayyana masu kallon mu sunanka.
Sunana Umaru Mamman Yalolo, Tudun Wada Funtuwa.
To yanzu ga mu a shekarar 2023. Shin za mu so ka bayyana masu kallon mu irin ƙalubalen da ka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata da kuma burukan da kake da su a shekarar 2023 da muke ciki a yanzu?
Gaskiya na samu ƙalubale da yawa da yawa na rashin lafiya da rashin matace matace na iyayenmu da manyan ƙasa da kuma fitintunin ƙasar nan da ya faru a tare da mu. To muna fata Ubangiji Allah ya ba su wanda suka rasu, Allah ya ji kansu. Mu kuma da muke nan da rai, Allah ya ba mu zaman lafiya. Yaran mu da suke karatu, Ubangiji Allah ya ba su karatu wanda su zo su taimaki addinin Musulunci, su taimake mu, su taimaki ƙasa baki ɗaya.
To masu kallon mu duka duka a haka tattaunawa tamu ta kawo ƙarshe daga wasu daga cikin al'umman yankin Funtuwa waɗanda muka tattauna da su akan sabuwar shekarar nan da muke ciki ta 2023 da kuma irin ƙalubalen da suka fuskanta a shekarar 2022 da ta gabata. Sunana Bilal Ibrahim Attajiri.
Ni ne wanda na gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai Nura Haruna Mai Ƙarfe wanda ya jagoranci shirin. Za ku iya bibiyan mu a kafofin sada zumunta kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu a Funtuwa Online TV, ko kuma ku yi mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Funtuwa Online TV. Mun gode.